Ne ga dukkan ilimai. To, ina ku kwana ana tasrifi a sawadul juma'a? Wa aina ati fa'ala ne ko?
Na'am.
Nan za ta shi ko? Bismillahir rahmanir rahim. Wa aina ati fa'ala kasir in warad ya iya ghairi fa'i aw misla wafat aw laziman mura'afan kana ja wa rummahu mura'afan mu'adda. Ko mu bashi guda ne? Iksir kai kasara ga aina ati fa'ala. Aini shine harafi na tsakiya na murari'in fa'ala. Fa'ala murari'inta yana zuwa ya fi'ilu in an samu ɗaya daga cikin dalilai guda huɗu, wanda wa'annan su ne a ilimin tasrifi ake kira jawalibul kasari. Abubuwan da ke jawo fa'ala ya zama murari'inta ya fi'ilu ne. Idan fa'ala ta zo ɗaya daga cikin hudun nan, to murari'in sai a ji an ce ya fi'ilu, ba a ce ya fi'ulu ba, ba kuma a ce ya fa'alu ba, a'a, ya fi'ilu za a ce. Na farko dai da na biyu shine in warat ya iya gairil fa'i. Idan fa'ala ta zo ya zamo ko dai harafinta na tsakiya ko harafinta na ƙarshe diya ne, wanda shi wanda yake harafin na tsakiya yake ya, ana kiransa ajwafi ya'i. Ajwafi ya'i, ina misali kamar sara wanda asalinsa sayara. Sara wanda asalinsa sayara. Ko ja'a wanda asalinsa jaya'a. To duk irin wannan ya zo a tsakiya, harafi na tsakiya ya wanda ake mai da shi alifi, ko kuma ya zamo harafi na ƙarshe ya ne. Ina misali kamar ƙara ko hada. Ƙaura ya yi hukunci, ko hada ko sara, duk wannan ya ce a ƙarshen. Shi ma dai sai a ce ya ƙari ko ya siri. Irin wannan ana ce da shi naƙisi ya'i. Naƙisi ya'i guda biyu kenan. Aw mislafat, ko kuma ya zamo ya zo harafinsa na farko wau ne, kamar wafada, wafada ko wasala. To za ka kawo murari'in sai ka ce ya fido ko ya silu, wanda asalin ya fido yau fidu ne, asalin ya silu yau silu ne, yau silu ne aka wa shafe wau don ta yi nauyi tsakanin fataha da ƙasar, yasa ya koma ya fido ya silu. Ko wa'ada asalinsa murari'in yau ido, amma sai aka ga wau ɗin ya yi nauyi, sai yasa aka shafe aka ce ya ido. A ya idu kumu annakumu iza mittum. To a irin wannan shi ake kira mai misali wawi. Galibi malamai sukan takaita akan misali wawi, amma a gane ba wai sai kawai misali wawi ba. Fa'ala in ta zo misali ce ya i, kamar yasara ko ya na'a, to shi ɗin ma dai murari in ya tsilu yake zuwa. Shi yasa wasu a nan suka ce jawalibul kasari sun kai har guda biyar. Ko dai ya zamo misali ne wawi shine kamar wasala, ko misali ya i shine na biyu kamar yasara, ko kuma ya zamo ajwafi ne ya i shine kamar sara, sara ko mala, ko kuma ya zamo naƙisi ne ya i kamar ƙwara ko sara. Sai na biyar ɗin da za a faɗa a baiti na gaba shine au laziman mura'afa, ko ya zamo lazimi ne kuma gashi mura'afi, wato ya zamo da harafinsa na biyu da na uku duk irinsu ɗaya, a gashi kuma ba shi da maf'uli, ba ya buƙatar maf'uli. Ka nadda, kamar nadda ko farra. Nadda murari'in sai a ce ya niddu. Me ma'anar nadda? Ya zawuta. Nadda ya zawuta. Ko farra ya gudu, ya firu ake cewa, saboda nadda asalin nadada, farra asalin farara.
To duk wannan ya zo mura'afi kenan, kuma gashi lazimi. To shi sai a ce a murari'in ya firru ko ya liddu. Dalilan da suke sa fa'ala murari'in ya zamo ya fi'lu guda biyar kenan, su ne aljawalib alhamsu, abubuwan da ke jawo fa'ala murari'in ya zamo ya fi'lu guda biyar. Ko dai misali wawi kamar wasala, ko misali ya iya kamar ya na'a ko ya sara. Ya na'a ya nuna, ‘ya'yan bishiya sun nuna, ko ya sara ya yi tata. Lauyai siru na ya sara ya yi siru ake cewa shi ma. Ko kuma ya zamo ajwafi ne ya iya, shi ne harafinsa na tsakiya ya zamo ya, kamar mala, ko kuma ya zamo naƙisi ne ya iya kamar hada. Wa rumbahu mura'afa mu'adda. An gama bayani akan jawalibul kasari guda biyar ko guda huɗu, sai kuma jawalibul rami, dalilan da suke sa fi'ilin da yake fa'ala a ji murari'in ya fi'ulu a maimakon a ji ya fi'ilu ko ya fa'alu, a ce ya fi'ulu za a. To jawalibul rami ɗin nan guda huɗu ne. Shine jalibi na farko idan ya zama mura'afi ne amma mai buƙatar maf'ulu bihi, wanda yake yana da maf'uli. Ina misali kamar radda. Radda ya mayar, wanda radda asalinsa radada. To murari'in dole a ce ya ruddu, ya ruddu. Haka nan madda za a ce kaka ya muddu, saboda shi ma dai yana da maf'uli. Maddahu ya miƙe shi ko ya miƙa shi, ya madda ya muddu ake cewa. An faɗi abu na farko ko jalibi na farko na rama. Illa iyaka a wannan jalibin akwai wasu fi'ilai da aka fitar da su, to su ne zai bayanin su a baiti na gaba, wanda insha Allah ta'ala a zama na gaba sai mu karanta wa'annan wa'anda yake wato ga su dai murafai ne muta'addai, amma ba a ji sun zo da ya ƙulu ba, ko sun zo da ya ƙulu amma kuma da ya fi'ilu. Ehen, to su ne wanda yake za a faɗa a nan gaba. To yanzu idan muka dawo ga Fatiha, fi'ilai guda nawa ne wanda suke sulasiye a Fatiha? Guda biyu ne tak, ko? Da abada ya abudu na abudu da kuma ihidi. To shi abada da aka ce ya abudu, wannan ba jalibi ba ne, ji ne kawai daga Larabawa, irinsa ne ake cewa zarar sama'i, cewa kawai ya yi shura Larabawa abada ya abudu yake cewa. Ga shi har ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhum, iyaka na'budu la a'budu ma ta'buduna. Abada ya abudu, shi yasa wannan ba jalibi. Amma fi'ili na biyu sulasi shine a Fatiha shine ihidi, wanda ihidi fi'ili amri ne, marinsa yake hada. Hada ɗin nan naƙisi ne ya i, shi yasa murari'in ake cewa ya hadi, ya hadi. Inna samina qur'anan ajaban ya hadi ila rushd, innaka la tahdi man ahbabta, man ahbabta walakin Allah ya hadi man yasha'u. To hada akwai jalibi, shine zama wasa naƙisi ya'i, wannan ne yasa murari'in ake cewa ya hadi. Shi yasa ko wajen rubutu ma a maimakon alifin a rubuta shi alifi, a'a, dan duban asalin sai aka rubuta ya ara in ya so, kamar rubutu irin namu ai alif ja daga sama, wanda wannan dan a nuna cewa asalin dai alifin nan ya ne. Shi yasa asalin hada hadaya, hadaya ya hadi, asalinsa ya hadiyu, ya hadiyu. To ihidi, ihidi fili amri ne daman daga hada ya hadi.
Ya zo ihidi, ihidi, shi yasa shi ihidi a ɗaya hadi yana da janibi ne, zaman wasa naƙisi yaƙi yana cikin guda biyar ɗin. Kamar muka duba wannan fa suratul nas, yadda Fatiha take ta farko, ita ce sura ta farko a Qur'ani, suratul nasi ita ce ta ƙarshe ko? To, qul ya fi'ilin yake ƙala ya ƙulu, kaga wannan ba ɗaya daga cikin abin da ke jawo a ce ya fi'ilu, shi yasa zo ya ƙulu. Za mu zo nan gaba cewa shi ƙala ana ce da shi ajwafi wawi, a domin asalin ƙala ƙawala mahan, wanda dama an faɗa ajwafi iri biyu ne, akwai ajwafi wawi, akwai ajwafi ya'i.
No.
To dama ajwafi wawi wanda ya fa'ala wanda take ajwafa wawi, a to murari'in ya ƙulu ake cewa, kamar wannan ya ƙulu asali ya ƙaulu. A'uzu, qul a'uzu, a'uzu shi ma aza ajwafi ne wawi. A bi rabbin nasu kila sala nan sharu sa nas allazi wasu sudurin nasu. Daman wa'annan filan guda biyu a sura su kaɗai ne sulasiyai ko? Su kaɗai ne sulasiyai. To a gane dai wannan ka'ida ta cewa fa'ala ta zo ya fi'ilo, akwai janibai guda biyar, akwai kuma zarar sama ji kawai cewa Larabawa haka suka faɗa. To Allah ya gane da mu, Allah ya saka masu littattafai da alheri, Allah ya saka malamanmu da alheri. Alhamdulillah, sai sallako. Na.
In za a yi fi'ili amri daga da'ira, kamar a ce ka kewaye, a jere za a ce ko iru?
Eh, a wannan ya zama ba sulasi ba, daga adara ne, adara ya kewaya, amma ana so a ce kai ta kewaye, to wannan kaga daga dara ya duru, sai a ce dur, kamar na me mukama ko wa dur ma'addahari haisu ba dara ko kai ba dara, kai ma ka kewaya tare da zamani yadda duk zamani ya kewaya, yadda rayuwa ta zo to ka zamo a shirye kake ka yi ta, shine wa dur ma'addahari.
Na'am.
Akwai adara ya kewayar da wani abu, akwai kuma dara shi a kansa ya kewaya, ya zama yana kewayawa. Akwai a nan shi yasa dara ya duru dur ake cewa, kamar yadda ƙala ya ƙulu ake cewa ƙul.
No.
A shi ko a dara a dir ake cewa, kamar a ƙama yuqimu aqim ake cewa, aqimis salata. To alhamdulillah.
Kamar na rawa kuma fa.
Rawa?
Rawa.
Eh?
Rawa.
Rawa na yayi ruwa ko ya ruwi irwi irwi ake cewa a amurin. Shi rawa naƙisi ne ya iya shi ma, shi yasa ya ilu yake zuwa murari'in gashi ya ruwi ya ruwi ake cewa. Akwai kuma rawa na ya ƙoshi ko? Akwai Lisanuddin Ibn al-Hadib a muwashaha mashuriya wanda abokinsa ya kawo a muƙaddama, warawan Nu'manu amma isama kaifa yarwi malikun an Anasi, warawan Nu'manu amma isama kaifa yarwi, wannan na ƙoshi ne ko? Kaifa yarwi malikun an Anasi, ya yayi wata irin tauriya ce a cewa ya kawo rawa mai ma'anar ya ƙoshi. Furannin Nu'man sun ƙoshi da shan ruwan sama, irin yadda Maliku yake ruwaya daga Anas, kaifa yarwi malikun an Anasi fasaqahu rawar zahra muslima. To
Amarin nasu ma duk abu ɗaya ne.
na irwi, eh, ƙwarai kwa, ai koyaushe amri yana bin murari, bari ma akwai wanda suka ce ai amrin murari in ne, daman duk guda ɗaya ne.
A amarin nasu ɗaya ne.
To alhamdulillah.
Ba da lafiya.